A yayin da muke shirye-shiryen sake wannan gagarumin course ɗin namu mai suna Mobile App Development a manhajar Flowdiary, akwai wani abu mai muhimmanci da ya kamata mu tattauna a kansa, shine yaya za ka ci moriyar shi wannan ilimin bayan ka kammala wannan karatun. Akwai hanyoyi uku da za ka ci moriyar wannan ilimi na mobile app development. Na farko shine freelancing. Freelancing shine aikin ƙwadago da za ka yi a biya ka. A yanzu back end developers suna cike da neman waɗanda suka iya mobile app development, saboda idan suka yi gina website, to su rinƙa ba su, su rinƙa musu ba wato mobile app ɗin. Wani lokaci zaka ji an ce in website ne, wato yana da app da makamantansu. Kun ga irin su yadda ake yin su VTU ɗin nan da sauran wato applications kala-kala. Sannan sai na biyu shine remote job. Remote job shine aikin da zaka yi a gida, sannan international companies kuma su rinƙa biyan ka. Shi ma muhimmiyar hanya ce, kuma mobile app development wato yana ɗaya daga cikin skills ɗin da ake demanding ɗin sosai a remote job. Sannan sai na uku shine app monetization. Za ka iya gina application ɗinka ka ɗora a Play Store, sannan kuma ka saita wasu Google services, sai su rinƙa biyan ka duk bayan lokaci. Sannan kakan iya sa tallace-tallace da kuma sauran subscription services. Waɗannan hanyoyi ne guda uku da za ka ci moriyar shi wannan ilimin. Kuma kamar yadda muka faɗa muku, akwai 50% discount domin shiga wannan course ɗin a ranar da za mu sake shi, ranar 25th April, wato ranar 25 ga watan April da muke ciki. Insha Allah za ku ji daɗinsa kuma za ku ci moriyarsa sosai. Sannan akwai mentorship wanda Malam Abdulrahman zai ɗauke ku through tun daga step 1 har zuwa inda ya dace. Ku kasance da mu da Flowdiary, kuma gayyato 'yan uwanku domin ku shiga tare. Ku sharing wannan bidiyo.